أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda muka faro karatu a karatunmu na baya cewa mun shiga babi na ujub, wato jiji da kai ko kuma ɗagawa. Wato wannan cuta, wannan al'amari da yake shafar bawa ba ƙaramin asara ba ne ba mutum ya wayi gari ranar gobe kiyama ya je ya samu aikinsa babu komai. Ya yi aiki mai yawa, amma kuma ya je ya samu aikinsa ba komai, kususan wanda yake kan kanshi mumini, yake kiran kansa mumini, malami, ma'abocin addini. Wanda Amirul Muminin bin Abi Talib ya zo a ruwaya yana cewa al'ujubu afatun ilmi. Ujub, ita cuta ta ɗagawa da jiji da kai, wato kamar rauni ne na ilimi. Rauni kamar yadda mutum zai ji rauni ya hana shi sukuni, ya hana shi bacci, ya hana shi komai na jin daɗin rayuwa ɗan ƙarami. To haka ma ujub yake ga ilimi. Wato ga duk mai ilimi, ma'abocin ilimi, malami, idan cutar ujubu ta kama shi, to zai zama za ta takura ma wannan ilimin nashi, ba za ta taɓa barin wannan ilimin nashi ya amfane shi ba kwata-kwata. Wa iyaz billah, wannan ko ba ƙaramin taɓewa ba ne ba. Daga cikin martabobi guda huɗu da malaman akhlaq suka zayyano na ujubu, akwai suka ce wahiya ashaddul maratib wa ahlakuha. Wato wannan martaba, wato wannan aji na farko shine mafi muni a cikin rabe-rabe ko kuma aji-aji na ita wannan cuta ɗin, kuma wacce take saurin halaka mutum kai tsaye, ta halaka ka kawai. Kamar mutum ne a harbe shi da bindiga a inda zai mutu kai tsaye, baya wasu 'yan sakanni kalilan kawai zai tafi. To haka ma haisu tahsulu fil insani bisababi shiddatil ujub halatun yamunnu ma'aha fi qalbihi bi imanihi aw khisalihi alhamida al-ukhra ala waliyyi ni'matihi wa malikul muluk. Ta yadda mutum saboda yana kaiwa zuwa ga saboda tsananin kamuwa da ya yi da wannan cuta ta ujub, yana zuwa wani bigire da zai fara yi wa Allah gori cewa ai ni nan da ba din na tsayi da wannan aikin ba, da yanzu ban tara waɗannan mutanen ba, da yanzu waɗannan mutanen ba su zo ba. Zai fara yin gori. To saboda ai addini na Allah ne, idan da mutum yana kallon cewa ai wani mutum ne yake yi ma gorin, to ai ba shi, to ai addini na Allah ne. Kamar kana yi wa Allah gori ne cewa fa da ba dan ni ba, ai mu muka kira mutane ma, da ba mu tsayi ba, kila da mutanen ma ba su taru irin yawa haka ba. Wannan na daga cikin sifa ta wanda al'ujubu ya kama shi, sai ya riƙa yi wa Allah gori a cikin zuciyarsa, ko da bai bayyana ba, a cikin zuciyarsa da imaninsa ko da wasu ɗabi'u nashi waɗanda masu kyawawa, sai ya riƙa yi wa Allah gori, ya riƙa yin gori ala waliyyi ni'imatihi, akan wali, wato wanda ya yi ni'imta shi da ni'imomi, wa malikul mulk, da mamallaki maɗaukaki Allah subhanahu wa ta'ala. Fa yatakhayyalu anna sahatal ilahiyya qad ittasa'a bi sababi imanihi, sai ya riƙa sawwara ma kanshi wai cewa ai sahar Ubangiji Sahar Ubangiji ai ta samu ɗaukaka ne ko ta watsu ne saboda imaninsa. Kamar da yadda ne magana yanzu, yana ganin ai addini ya shiga cikin wancan, ai da juhudinsa ya shiga wancan lungu, ya je wancan garin, ya je ina ne, ya je ina ne, ya kai addinin Allah. Sai ya riƙa jin cewa kai, ai wannan aikin ma a ranar gobe kiyama dole ne zai riƙa sanya wa Allah doliya, wai a ranar gobe kiyama ai dole yana gaba gaba, kai su ne ma farkon waɗanda za su shiga aljanna. Sau yana ganin cewa wai da wannan aikin nashi bai kalli ni'imomin da Allah ya ne ba, bai kalli kudurar da Allah ya bashi tun farko da ya iya tashi har ya miƙe har ya je ya nemi ilimi, yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, duk bai kalli wannan ba. Abin da yake kallo wannan aikin nashi da yayi. Ko ya riƙa ganin cewa ai mutane sun shiryu ne saboda suna zuwa suna tambaye shi masail na addini. Ai da wani bai tambaye ni ba, da wani bai tambaye ni ba, da yanzu yana nan cikin jahilci. Har ma mutum ya riƙa ɗagawa ko ya riƙa nuna cewa ai shi ai yana kaman zai riƙa nuna cewa ai yana godiya ga Allah da ya bi shi ba jahili ba, ai su wani jahilai ne, shi ai mai ilimi ne. Amma daman me aka ce a zuciyarsa? Fi qalbihi wa bi imanihi aw khisalil hamida. A zuciyarsa sai ya riƙa jin cewa ai shi ne ya shiryatar da wani, ai ya fi wani, shi mai ilimi ne. Wannan dai yana daga cikin ujub, al'ujubu. Wa yake wannan? Mutum fa mai imani, malamin addini, wanda kuma abin da ya yawaita. Inda muka kalla za mu gani cewa a yanzu malamai sun koma kawai suna neman sum'a ne. Ko muƙabala haka zo za a yi muƙabala, ba wai mutum yana kallon maslahar addini ba ne, a'a, yana kallon barcin da ina da mabiya, ga bari zo dole sai na brazin kaina, dole sai na yi izharin kaina saboda mabiya na kasu guje mu. Wannan duk yana daga cikin daru, yana cikin daruratul ujub. To da irin waɗannan abubuwa yanzu mutum ba dole a ce mishi mahaukaci ba. Yufsidul aqla, haka Imam Ali Amirul Mu'minin ya ce, al'ujub yana lalata hankali. To wanda zai wa Allah gori, waliyu ni'imatihi, amma wanda ya ni'imta shi, wai kuma kai yanzu ka zo kana yi wa Allah gori, wai kana ikirarin cewa a ranar gobe kiyama ai dole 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 Ubangiji ya saka ka aljanna. Kuma Allah subhanahu wataala yana cewa dukkanin wanda zan yi ma hisabi da adalci na ba zai tsira ba. Allah ya yi maka hisabi da adalcinsa, wallahi ba za ka tsira ba. Shi yasa me muke roƙo Allah, domin rahamarka, domin rahamarka Allah, kai mana hisabi da rahamarka, kai rahim ne. Amma da adalcin Allah ina, in aka tsaya aka riƙa kirgawa, na yi maka ni'ima kaza, to a ɗauko aikinka sai a gwada, sai a ce to sai ko ne guda ba za a gama ba, aikinka zai ƙare. To amma wannan mutum idan ya kai gaya wajen yin ɗagawa, sai zama yana wa Allah gori. To ba dole ya zama mahaukaci ba. Da kuma jama'a suna ganin shi da hankalinsa, amma ma'anawi mahaukaci ne, wa iyaz billah. To wannan shine martaba mafi, wato wata martaba mafi muni da sauran halaka mumini. Saboda haka al'umma muminai sai mun yi kaffa kaffa. Allah ba abin wasa ba ne ba, mu bayinsa ne, ya halicce mu ne, ya wadatu da kansa. Aikin mu ba zai ƙara wa Allah komai ba, in muka ce ba za mu ba kuma ba zai rage Allah da komai ba. Ya kamata mu zama masu tawadu, kaskantar da kai ba komai ba ne ba, mu ba komai ba ne ba. To da wannan ne za ka samu tawfiƙi, ka samu rahmar Allah, amma ba da yawaita aiki ba. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi tayyibin at-tahirin.